Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولعنت الذمية
Bi kanisatiha. Daga kafirar da take zaune a garinmu, sai li'ani ya kama ta, za ta yi da mijinta da take aure. Mijin musulmi ya rantse, ita kuma za ta rantse. To sai ta je ka coci, don an ce musulmi je inda yake girmamawa, ba an ce je masallaci ba. To ita ma sai a ce ta je coci ta rantse.
ولم تجبر.
Amma in ta ce ba za ta je cocin ba, sai a ce to shikenan, ta rantse a nan ko ina ma sai ta rantse, amma ba za a yi mata tilas ba.
وإن أبت.
To idan ma ta ce ita ba za ta yi rantsuwa ba, ba ma ta je din ba, ta ce ita rantsuwa ba za ta yi ba.
أدبت.
To dan ba haddi akan ta, saboda in mace ma kafira ta zo ta ce ta yi zina, ai ba za a yi mata haddi ba, sai dai ladabi kawai. To ita ma yanzu ladabi za a yi mata.
ورد لملتها.
Amma waru da abai da li hakimin millatiha, abai da tausari, wato abin da din mai garin su, sai a ce a je can, wata illa duk abin da irin mai irin wannan laifin ya akwai abin da suke masa, sai a ce to je a kai ta can, ita ma in suna yin wani abu su yi mata.
كقوله وجدتها مع رجل في لهاف.
Kamar mutum ne ya ce ya samu matarsa da wani mutum a cikin mayafi a lulluɓe, ya gaya mata haka, shi ma sai an masa haddi, wato na ladabi, amma ba haddin kazafin zina ba, ladabi, saboda wannan abin da ya faɗa akwai tuhuma a cikin cewa na zina ne, amma ba shi ta yi zina ba, to sai an masa ladabi abin da alƙali ya dace. Amma da mata wani ce ya ganta da wani a cikin mayafi, wannan sai an masa haddin zina, sai an masa ya mata ƙarya, sai an masa bulala 80.
وتلاعنا إن رماها بغصب.
To wata la'ana sun yi li'ani tsakanin mata da miji.
إن رماها.
In ya jefe ta bi gasbin, ya ce an ƙwace ta, an yi zina da ita, wa an karatu, ta ce a ni ba yi ba, to sai li'ani.
أو وطئ شبهة.
Ko kuma ya ce da ita wani ya tabe ki, ce yake matarsa ce ke, ta ce ni ba yi haka ba, wa an karatu, shi ma sai sun yi li'ani malam.
أو صدقته ولم يثبت.
Ko kuma ta ce eh, amma fa da ta faɗa din ta ce eh, ba shakka an ƙwace ni, an yi zina da ni, ko kuma wani ya taɓe ni, ce yake matarsa ce, amma ba shaida. To tun da ba shaida, to ba za mu yadda da wannan magana, sai an yi li'ani.
ولم يظهر.
Kuma bai bayyana a wajen makota ba su ce eh, ba shakka mun ganta tana ihu tana cewa wani ne ya kwaye ya lalata da ita, ba mu ba wannan, to shi ma sai sun yi li'ani.
وتقول ما زنيت.
To idan ta gaskata shi kuma za a yi li'anin fa shi a wannan na ƙarshen, to sai ta ce ashhadu billahi ma zanaitu wala qad gulibtu.
ولقد غلبت.
Tunda ta ce tunda da ya ce an yi zina da ita, ta ce eh amma tilas, to sai ta ce shine ashhadu billahi ma zanaitu wala qad gulibtu, tilas aka yi mu haka za ta faɗa.
وإلا.
To idan ko bai tabbatar da shaida ba, shaida kuma ba wajen makota, kawai cewa yayi an yi zina da ita, To shi kadai ne zai li'anin, ita ba za ta yi ba.
التأن فقط.
Ka gane ko? Tun daga shaidu sun samu, an ce aka yi wancan da aka ce ayi walan isbuti ne ko? To amma sai ga shaida sun tabbatar da cewa ba shakka an yi wani yayi ya ƙwace ta yi zina da ita, ko kuma ya bayyana a wajen makotan nan, to shi ne zai li'ani kadai ban da ita. An gane ko? Idan kuma shi ba zai li'anin ba, shi ba ba za a yi masa haddi ba. Ai ba ta rantse ba. Da Aisha ce ta ce ka ta rantse.
كصغيرة تودأ.
Kamar karamar yarinya ce ya aura, ka gane ko, ta kai haddin kamar ai za a iya tabinta, shine ma'ana tuɗa wurin kenan, ta kai haddin shekara 9. Amma shekara 9 kamar yadda malamai suke faɗa, ba wai haddi ne wanda na kowane lokaci na kowane gari ba. Sai ka tada wata mata, wata yarinya a wani garin kan ta yi shekara 9, sai ya ganta za a iya saduwa da ita din, wata kuma sai ya ga bata kai haka ba. To wacce dai haddin da inda ta kai za a iya tabinta shine shekara 9 nan, to sai ya ce ta yi zina, in ji mijin fa, to shi kadai zai yi li'adi ban da ita. Amma kuma yanzu za mu raba tsakaninsu. Ka gane ko? Sai a ce a bari a saurara mu gani. Ana nan ana nan sai ga ciki ya fito. To sai a ce to ke kuma sai kin yi li'ani yanzu. In ta yi li'ani cewa ya yake da suna, ta ce ba ta yi zina ba, nasa ne, to kaga shi kenan tana rantsuwa, sai a ce to an raba tsakaninsu, kuma ba aure ba aure, ko su kaɗai za a bari a duniyar nan. Idan kuma da aka ce ta rantse, sai ta ce ba ta rantse ba, to ba za a yi mata haddin zina ba, a haddin an jifa ba na aure, sai a mata haddin bikiru, bulala za a yi mata. Aka ce ah, to ai gashi ta tabbata tana da ciki. Aka ce to ai sanda aka yi tuhumar zinar sannan ba ta kai haddin ta balaga ba, ai da haka aka ce a ƙyale ta. Ko na ce sannan ai ba a tuhum ba a ce ta balaga ba, tunda ce aka yi a bata tukuna sai nan gaba mu gani. To yanzu ne ta balaga yanzu ne, saboda haka yanzu sai dai a mata haddin in ana tuhumar ta yi zina a wancan lokacin, to sannan bata balaga ba, to haddin bulala za a yi mata, ba na jefewa ba ne.
وإن شهد مع ثلاثة التأنا ثم ارتأنت.
Yau kuma mutum Wato mutum ne ya zo ji alƙali, sai suka zo su huɗu suka shaida cewa matan nan ta yi zina, suka faɗi duk yadda shari'a take tabbatarwa da cewa An yi zinan su din suka faɗa daidai da daidai, sun ganta wuri kaza da yamma, kan zina gabas, kawo zina yamma, turmi a taɓarya.
Wa in shahida.
Alƙali ya karɓi shaida, kafin ya yanke hukunci sai wani ya ce to fa ɗaya fa mijinta ne a cikin shaidun. To ya za a yi? Sai a ce, sai ya ce to yanzu kai ba shaida, yanzu li'ani za ku zo ku yi da ita.
التأنا.
Sai ya rantse ta rantse, in ya rantse ta rantse, ya za a yi?
ثم وهد ثلاثة.
Su kuma uku na sai musu bulala, kowa bulala 80 80 dan ƙarya yi. Sai ai su uku ne ba na huɗu.
Na'am.
Tunda na huɗu yanzu ya koma ya shiga li'ani ko? To yanzu sai tunda ba su da sai musu bulala kuma ta ƙarya. Tunda gashi ta rantse. Amma ta ki rantsewa. Ko ina gaba ko?
لا إنك لا.
To ba inda take ta rantse ba kuma da aka ce ta rantse ta ce ba ta rantse ba. To wannan wancan shaidun ba za a yi musu bulala ba. Tunda ta tabbata kenan ta bazira ce kenan.
أو لم يعلم بزوجيته حتى رجمت.
Ko kuma shi mijin da ya zo kuɗin suka shaida an matar ta yi zina, alƙali karɓi shaida, sai bayan an gama jefe da sai wani ce ai ɗaya daga cikin su ma mijinta ne. To su wannan shaidun ba abin da za a yi musu. Shi kenan. Sai a ce Allah ya ji kanta kuma.
وإن اشترى زوجته ثم ولدا ل6 أشهر.
Fakal amati. Yau kuma mutum ne yake auren kuyanga. Ana ji ko?
Na'am.
Mutum ne yake auren kuyanga. To aka ta za a sai da ita sai shi ya siya kuma. Ai za ka iya siyan matarka. To da ya siye ta kuma sai ya taɓe ta bai mata istibra'i ba.
ثم ولدت.
Sai aka zauna aka yi wata 6 bayan wata 6 Da ta yi wata 6 ta yi sai ce dan ba nasa ba ne.
ل6 أشهر. فكالأمة.
To wannan kamar kuyanga ce, tunda yanzu daga sanda aka yi taɓin zuwa yanzu an samu wata 6 cikakke, zai in kanin a samu ciki kenan bayan wannan taɓin. To yanzu kamar yayi wa kuyangarsa ƙazafi ne. Idan mutum yana da kuyanga ya ce ta yi zina, abinda za ka ce to ba li'ani tsakaninsu. Sai a ce naka ne, sai a ce dawo ɗanka ne. Idan ya ce mata istibra'i sai a ce kawai ba naka ba ne, ba abin da za a yi mata, ba abin da za a yi masa. To yanzu shi a matsayin tunda yanzu ai ya siye ta, yanzu ba matar saye wa ƙazafi ba, kuyangar saye wa, tunda an wata 6 ya riga ya samu daga sanda ya siye ta.
ولأقل.
Idan kuma wata 6 ba kwana 6 ne, a wannan kawai matarsa ne, ba dama ɗaya ko sai da li'ani.
فكالزوجة.
Ya mata ƙazafi kenan akan tana matarsa, ba tana kuyangarsa ba. To shi za ka ce yanzu li'ani za a yanzu abin da za a yi kenan, sai dai a ce a li'ani.
وحكمه.
To wai me yake sha tuntun yake ce a li'ani, a li'ani? Hukuncin hikima wai fa'ida tuhu, fa'ida yin li'ani.
رفع الحد.
Yanzu idan mutum ya ce matarsa ta yi zina, aka ce in kuka yi li'ani, to ba za a yi maka haddi ba, dan ba ƙarya kai mata kenan ba. Idan ya ce kenan.
أو الأدب في الأمة.
Ko kuma idan kuyanga ce da za a yi maka ladabi kai mata ƙarya, sai aka ce kai kun yi ka rantse ta rantse, to yanzu kai rantsuwar taka ta hana ba za a yi maka ladabin ba.
والذمية.
Ko kuma kafira kake aura wacce take a nan, muna zaune da ita a nan, ita ma kai kace ta yi zina matar ka ce, to ita ma yanzu kai har in ka rantse ɗin nan ba za a yi maka ladabin kai mata ƙarya ba, domin da ya tabbata cewa ƙarya kai mata ai ladabi za a yi maka ba haddi za a yi maka ba.
Na'am.
Saboda ita ba tun daga daman kafira ce.
Na'am.
وإيجابه على المرأة.
Kuma idan shi miji ya rantse ɗin nan ya li'ani ko, to kuma dole mace sai an mata haddi, ta yi zina, amma sharadi in ba ta rantse ba, in ba ta li'anin ba.
إن لم تلائن.
Haddin miji ya sa sai an mata haddi cewa ta yi zina amma ba ta li'anin ba. In ko ta yi li'anin shikenan ma ita ma ta kuɓuta.
وقطع نسبه.
Haka na kuma idan ita ma ta rantse din ko bayan miji ita kuma ta rantsuwar tana rantsewa, to nisba kuma da tsakanin yaron da za a haifa na cikin da ya ce ba nasa ba ne da shi mijin, to nisba ta yanke kuma.
Na'am.
وبلئانها تابيد حرمتها.
Haka na kuma yau idan mace ta yi li'anin dai kaji ko?
Na'am.
To yanzu tahrima abada. Ta zama tahrima abada.
Na'am.
Aure ya ɓaci tsakanin, saboda yanzu ba aure tsakanin, domin saboda ko ku kaɗai za a bari a duniya, to yanzu ba zancen ba dama ka ba za ku yi aure ba.
Na'am.
Ga shi nan ba da wani ƙari ba.
وإن ملكت.
Ita matar da aka ce akwai bayan auren ya mutu kuma tahrima abada, ka gane ko? Sannan ko da nan gaba matar ka ce yanzu aka kuka yi li'ani, ka gane ko? Aka raba auren, sai za a sai da ta kasiya, to ko ka sai ta nan gaba za ka taɓe ta ba, ba kai ba ita har abada. Ko ku kaɗai za a bari a duniyar nan ba.
أو انفشى حملها.
Ko mutum ne ya zo suka yi li'ani da mata akan ciki, ya ce ba nasa ba ne, ta rantse ya rantse, ba raba aure ba?
Na'am.
An ce tahrima abadan?
Na'am.
Sai kuma cikin ya watse, sai aka gaba cikin kuma, to ko an yaka tahrima abadan ba za su sake dawo sai aure ba nan gaba.
Na'am.
ولو عاد إليه.
To da ko mutum da ya ce li'ani sai ce ni ba zan ba, sai kuma daga baya ya ce ba zai, sai ce kai zan yi.
قبل.
To a karɓa sai a yi li'anin.
كالمرأة على الأزهر.
Kamar mace ma ita ma ta ce ba za ta yi ba, sai ta ce dunahu alal arjahi, dan ita ya kamata a karɓi nata ba nasa ba.
Na'am. Na'am.
Ai ka wannan kamar kamanta aka kamar nata shi nasa ne ma yafi muhimmanci akan nata ko? To ita za ka karɓa da nasa ne ma yake ake wato ake da magana akan nasa ba nata ba.
Na'am.
وإن استلحق أحد التوأمين لهقا.
To yau kuma mutum ne mace Ta zo suka yi li'ani da ita akan cewa cikin nan ba nasa ba, sai ta haifi tagwaye guda biyu. Da ya zo sai duba ɗaya ce ɗaya nasa ne, ɗaya ba nasa ba ne. Abin da aka haifa shi lahika duk biyun nasa ne mala. Da ya ga ɗaya fari ɗaya baki sai nuna ce wannan shi ne nasa, wannan ba ruwan mu lahika.
وإن كان بينهما ستة فبطنان.
To idan ku tsakanin wannan haihuwar da waccan haihuwar sai da aka samu wata shida cikakku, to sai kuma aka yaya da shi?
فبطنان.
To ciki biyu ne daban-daban ne, ba za a ce wancan ragowar wancan ba ne ko. To ya za a yi da shi kuma yanzu?
إلا أنه قال إن أقر بالثاني وقال لم أدعى بعد الأول سئل النساء.
To yau idan shi wannan mutumin da aka yi masa wannan haihuwar, da aka haifa ɗaya sai da aka yi wata shida aka kuma haihuwa ɗaya, sai ya ce na biyun nasa ne, bayan ya ce dama na farkon ina nan a shari ba da kirari bil awali ake ji. Bayan ya ce na farkon nasa ne, sai ya ce na biyun nasa ne, amma ba sharaɗi walin ya ɗaha bai taɓe ta tun da aka haihuwar na farkon bai kuma taɓa da ba.
سئل النساء.
Kaji tarkokon haihuwa biyu ta yi. Da ya zo sai ya ce na biyun nasa ne, bayan da ya ce na farkon nasa ne.
No.
Amma da ya ce na farkon nasa ne, na biyun nasa ne, amma tun da ta haihu na farkon nan bai kuma taɓin da ba. Kuma gashi an yi wata shida.
نعم.
Aka ce to gaskiya yau sai an tambayi mata. A ce a tambayi mata, a ce da zai su ne malaman. Sai a ce yanzu kun taba ganin an irin haka, mace ta haihu sai bayan wata shida ɗaya ɗayan kuma ya jinkiri haihu wata shida bai zo ba? Sai suka ce i akan yi haka, to lan yi hadda.
فإن قلنا إنه قد يتأخر هكذا لم يحد.
In sun ce ta har haka za yakan iya yiwa haka a jinkirin, A ba za a yi masa haddi ba. In ko suka ce a'a ba zai yiwu ba, to nan fali hadda, sai ku a masa haddi. Domin ce aka ce to ai ya ce da ya ce din a da aka ce ba za a yi masa haddin ba, suka ce ai ya ce lan ya da ɗin nan. Suka ce ai ko ya faɗa haka tunda sun ce zai iya yiwuwa, shi yasa ba za a yi masa haddin ba, ko da ya ce ba zai, ya ce bai taɓe ta ba. Amma ko da ya ce ko da suka ce baya yiwuwa, suka ce ai da ya ce ɗin lan ya da ɗin nan, ai kamar ya ce ta yi zina ne. Ai an gane ko? Shi yasa za a yi masa haddin.
باب.
Babi kenan malam.
تعتد هرة بهرة بالغ بثلاثة أقراء.
Yau kuma za mu yi magana kan idda kenan malam. Ita ya ba baiwa ba, ya ita ce take idda, amma sai abin da aka ce ya banda kuyanga, saboda mun ce bi salasa ta aqra'in.
نعم.
Ita da kuyanga za mu zo da maganar ta. Ita ya ita ke idda da jini uku ko tsarki uku. Gashi nan wa in kitabi ko ba kitabiya ce kake auren ta nan, ka gane ko?
وإن كتابية.
Na'am.
In ka sake ta, ita ma sai ta yi jini, sai ta yi tsarki uku.
أداقت الوداع.
Amma kuma wadda ta isa a taɓe ta, sharadi kenan. Idan ta isa a taɓe ta, aka sake ta, to shi ne ake cewa. Amma da ƴar ƙaramar yarinya ce kawai mai shan nono kake aure, ba ta isa taɓe ta ba, wannan ko ida babu.
Na'am.
بحلوة بالغ.
To kuma sharaɗin ita matar da aka ce ta isa taɓe ta, sai kun kaɗai ta kai da ita. Amma in ba ku taɓa kaɗai ta ba, ka aure ta, ka sake ta, ba idda.
Na'am.
غير مجبوب.
Kuma har yau sai mijin kai ya zama majububi. Idan wanda ya aure ta ba shi da zakari, mai yankakken zakari ne, shi ma ba idda a wajen matar.
أمكن شغلها منه.
Kuma sai wanda zai inkanin kuma sun haɗu inda suka haɗin shi da ita zai inkanin ya sadu da ita ɗin a wajen. Amma idan suka haɗu a wani wuri inda ba zai inkanin ba, kamar suna rigima an kai su ko aka kai su police station, aka sa sa ɗaki ana bincike, ya iya tabbata nan? To don wannan kaɗaitar da suka yi ko ba za a ce ya taɓe ta ba. Wannan ba rudin sun rabu ba idda a kanta, tunda wurin da ba zai iya saduwa da ita ba ne.
Na'am.
وإن نفياه.
Kai muna gaya ba ko da shi da sun in dai sun kaɗaita, sun taɓa shiga ɗaki sun kaɗai sun rufe ƙofa, sai ya ce bai taɓe ta ba, ta ce eh bai taɓe ta ba, to sai ta iddan ya sake ta. Ba ruwan mu nan ko sun shi ya kore, ita ma ta kore. To yanzu kuma za mu ƙyale su, tunda shi yanzu sun kaɗai ta ɗaki, ya ce bai taɓe ta ba, shi ma ita ma ta ce bai taɓe ta ba, mun ce sai an idda, to kuma an ƙyale su kenan?
وغير بإقراره.
Aka ce a'a, sai a kama su da ikirarin su, a ce to ke yanzu sadaki rabi zaka bata, ai ta ce ba taɓe ta ba. In ka aure mace bata ce ai ta rabin sadaki ta ci ko, sai a ce a bata rabin sadaki. Sannan kuma in za mutukar zaman iddan nan ba za a bata nafaka ba, domin ta ce ba taɓe ta ba. Shi ko miji a ce kai kuma za ka yi riji'a ba, domin ka ce kai baka taɓe ta ba. In mutum ya aure mace bai sake ya sake ta bai taɓe ta ba, ai ba riji'a. Kowa za mu kama shi da abin da za mu kama shi.
لا بغيرها.
A ba inda ba samu kaɗaita ba wannan. In dai ba samu kaɗaita ba, ba a idda.
إلا أن تقر به.
Sai dai idan mace ta yi kirari da shi ta ce eh ai ya taɓe ni, to wannan sai ta idda.
أو يظهر حمل.
Ko kuma maganta da ciki, ba su kaɗaita ba, sai ga ta da ciki, to mun san ba shi a ruwa, sai ta idda an sake ta.
ولن ينفه.
Shi ko bai ce ba nasa ba ne mijin, tunda bai kore ba, sai ta idda. In ya ce ba nasa ba ne, sai a ce ku yi yani.
In ce kuma ya sake ta da ya ga cikin shi ma sai a ce to sai ce za ta in ta haihu shine ta gama istibra'in ta ko? Aha.
Bi salasati aqra'in.
Shine da tsarki uku.
Adharin.
Shine a ƙara'in nan ko da sun ce jini ne ko ce a tsarki uku ne. Aka ce duk dai ai dai ko an zagaya shi tsarkin masu ya tabbatar da jinin, domin ba a sa gane ba ta da cikin sai ta yi jinin.
Wazirriki.
To idan shi za mu ga ce wannan idan da muke baya muka ce ya muka ce banda ku yanga shi ne saboda bin salasa ta kuroyin ɗin nan. To in ku yanga ce ko ga ita nata nan.
Qur'ani.
Kaga ita tsarki biyu za ta yi in ku yanga ce.
Wal jami'u lil istibra'i.
To baki ɗayan da wadda za ta yi jini uku da wadda za ta yi biyu, kowanne duk ukun istibra'i ne. Wai malam Abhuri, malam Abhuri shine ya ce idan mace mai yin jini uku, idan ta yi jini ɗaya, ka gane ko? To wannan shine istibra'i, sauran bin ibada ce. Idan mai yin biyu ce koyan ga za ta yi tsarki, za ta yi jini biyu, in ta yi ɗaya to ɗayan ibada ne. Malamai suka ce a'a, duk gaba ɗayan su duk gaba ɗayan ya ke da suna istibra'i ne. Suka ce idan da ibada ce, to idan koyan idan zimmiya yake aure ba, idan ta ɗaya aka ce istibra'i ne, ai ta ba ta ibada. To kuma ya zai da ita kenan haka ne? Ashe kaga amma kuma ta ma kace sai ta yi uku, ashe kaga ba ibada bace kenan, duk gaba ɗayan ne istibra'i.
Lal awwalu faqat.
A shi ne wai ba wai na farko ne kadai istibra'i ba sauran ibada ba, yanda malam Abu Huri faɗa, ba wannan magana bace.
Alal arjahi.
A bisa aljihu in dabni Yunus malam.
Walau itadatu fi kasanati.
To ko da ita matar ta saba a shekara take jini, to sai ta yi jinin.
Aw arba'at.
Ko kuma tana shayar da nono, in ita matar ka'idar din tana shayar da nono ba ta yin jini, to sai ta gama shayar da nonon ta yi jinin sannan za ta gama idda in an sake ta.
Aw istuhilat wa mayyazat.
Ko kuma tana jinin cuta tana kuma rarrabewa tsakanin haila da na istihala, ta san haila ta san na cuta, to ita ma wanda sai ta yi jini, sai da jini za ta gama.
Walizawji intiza'u walad al-burli.
Firaran min an tarisahu. Yana ga miji yau da ya saki mace tana shayarwa, ita ka'idar ta tana shayarwa ba ta yin jini.
Intiza'u walad
To shi kuma sai ya ga cewa to ita wannan shayarwa wannan shekara biyun nan, idan kuma shi gashi ma in ta bayi da lafiya wata so take yi, tunda ba ta jini kar ya mutu kuma ta zo ta gado, ya samu ya karɓa dan ta gama iddar dan kar ta zo ta gaje shi. Ba za a ce an hana ba, shari'a ta samu a ƙwace dan a bashi in ya so ta gama iddan ya so dan kar ta gaje shi.
Aw liyatazawwaja ukhtaha.
Ko kuma ya ce abin da yasa nake so ta yi ta gama iddan nan, so nake daman ta gama auriyarta. Ai shari'a ba ta hana ba. Kana auren mace din ta gama iddan, kun gama kun bata din, ka auro ta ko ka auro kanwata. Shari'a ba ta hana ba, ka hada su ne a lokaci ɗaya bai halatta ba, amma ka saki wannan ka auro wannan sai ka yi. To sai ya ce to abin da yasa zan ƙwace dan nan, saboda in ba haka ba ba za ta gama idda da wuri ba, ni kuma na san auriyarta, sai ya ƙwace dan ta gama idda dan ya auriyar.
Idza lam yughar bil walad.
Amma ba sharadi ba kaji ba, in dai ƙwace yaron ba zai cutar da dan yaron ba, to shi ne sai a ƙwace yaron.
Aw rabi'atan.
Ko kuma ya ce abin da yasa nake so ta gama iddan nan, ita ce ta huɗu. Yanzu idan ba ta gama idda ba na aure wata sai a ce na aure ta biyar. To za ka nake son ƙwace ta gama iddan aure wata. To duk sai haka.
Wa in lam tumayyiz.
To idan mace ba ta rarrabe tsakanin haila da na istihala.
Tarabbasat 9 ashhurin summa tadabbi salasatin.
Ka ji fa, ita wannan mata yanzu ba ta rarrabe tsakanin haila da na istihala, to ba za ta, sai a ce ta zauna wata 9 mu gani. Sai aka yi wata 9 ba ta ga jini ba, sai mace ta ƙara wata 3. In ta ƙara wata 3 ba ta ga jini ba, sai a ce halalli azwaji, sai a ce ba zai sai ki je ki auren ki.
Aw ta'ahara bila sababin.
Ko kuma ba wani dalili kawai jinin ya yi jinkiri bai zo ba, sai ma sai a ce wata 9 za ta daga gani. In ta wata 9 ba ta ga jini ba, sai a ce ta ƙara wata 3. In ta ƙara wata 3 ta gani ba ta gani, sai a ce halalli azwaji.
Aw marilat.
Ko kuma a rashin lafiya ne yasa jinin bai zo ba, shi ma sai a ce ta wata 3. In ta wata 9, in ta wata 9 ba ta gani, a ce ta ƙara wata 3. In ta ƙara wata 3, halalli azwaji.
Ka iddati man lam tara al-haila.
Kamar wadda idda wadda ba ta ganin haila saboda karanta kankarwa yarinya ce, ai wata 3 ne. To shi ne wata 3 za ta yi, shi ne za ta ƙara akan wata 9.
Wal ya'isati.
Ko ya isa wacce ta yi kai shekara 70, ita ma idda ta wata 3 ne, ita ma sai ya zo shine in ta yi wata 3 taran sai ta ƙara wata 3 ne ma.
Walau biriqin.
To a can da aka ce in mai da aka ce wa illan tumayyiz ɗin nan. Ai ka san ka'idar da muka faɗa, mun ce ita mace idan za ta yi ɗaya jini uku ne, ku yanga jini biyu ne. To idan wacce ba ta rarrabewa tsakanin jinin haila da istihala, kamar yadda aka ce sai ta yi wata 9 sannan ta ƙara wata 3, to ku yanga ma wata 9 za ta yi, in ba ta ga jinin ba ta ƙara wata 3.
Duk ɗaya za su yi a nan wurin.
Allah saka.
Ba ka yawa shi zai ce ko na biriki akan can ya mubalaga.
وتمم من الرابع في الكسر.
To idan aka ce wata za a yi wata, sai zan watan nan ya an fa an shige shi an kwana 10. To a cikin wata na huɗu za ta ƙara kwana 10 nan da ya shige ta a wannan, ba an ce za ta yi wata 3 ba, ita tan ba da jini take yi ba. To tun da wata 3 ne, sai aka ce wannan wata an kwana 10 ciki, to a wata na huɗu za ta cika kwana 10 da aka yi na wannan wata.
ولغا يوم الطلاق.
Idan mace kuma yau ba an ce za a yi wata 3 ba, sai aka sake ta yau, to ba za ta ce yau ɗaya ba, tunda abin ya riga ya huɗu, yanzu sai gobe za ta ce ɗaya. Yau ba ɗaya, yau gobe ne za ta ce ɗaya, ba yau ba za ta lissafa da wannan na yau ba.
وإن حال في السنة.
To kaji kuma ita wannan matar da aka ce yanzu ki je ki wata 9, sai ta je ta yi wata 9, sai muka ce ta ƙara wata 3, muka ce ta ƙara wata 3 ba ruwan tana gama wata 3 nan ba ta ga jinin ba, sai a ce halal azwaji. To da ta ƙara wata 3 sai ta ga jini.
انتظرت الثانية.
Sai a ce to kuma tafiya wata 9. In ta tafi wata 9, sai a ce to aka ce ai bata ga jini ba, sai a ce ta ƙara wata 3. Da ta ƙara wata 3 sai ta ga jini.
والثالثة.
Sai a ce kuma tafiya wata 9. Sannan ta yi wata 9 bata ga jini ba, a ce ƙara wata 3. To in ta ƙara wata 3 ta gani bata gani ba, sai a ce shekara 3 kenan, sannan za ta gama idda. Ai an ji ko?
Allah saka.
Sai ta shekara 3 sannan za ta gama idda wannan mata.
ثم إن احتاج لعدة.
To ita wannan mata da ta yi wata 3, shekara 3 sannan ta gama idda, idan ta aure wani mijin ya sake ta nan gaba za ta idda.
فالثلاثة.
A wata 3 ta zama ya isa, sai a ce a wannan ke sunan ki ya isa, ba ke ba haila.
ووجب إن ودع بذنا.
Na?
إن ودع بذنا.
Haka na ya waje ba wai in buga can kadurwa.
Kadu ga can gaba.
Eh.
ووجب قد
Ya gani.
ووجب قدرها.
To gwargwadon abin da muka faɗa na matan nan da muka faɗa, ai mun faɗi kowa irin idda da za ta yi ko? Akwai mai jini 3, akwai mai jini 2 ku yanga ce, akwai wanda za ta yi wata 9 ta ƙara wata shekara wata 3. To i wannan abin shi za ta yi idan wani zo zina da ita, wannan irin idda za ta yi.
أو شبهة.
Ko wani ya taɓa ta ce ake matarsa ce, to shi ma irin wannan idda za ta yi.
فلا يدع الزوج.
To fa da muke ga maka, da muka ce mata in an taɓa ta za ta yi istibra'i ɗin nan. Ko wannan ya taɓa matar wani mutum, ba an ce ta istibra'i na wata 9 sannan ta in ba ta ga jini ba ta ƙara wata 3. To miji ba ya taɓe ta ba a cikin wannan yake da suna, a cikin wannan lokacin da ake wannan istibra'in nan. To aka ce to idan tana da ciki ba, aka ce ai dama malamai, wasu malamai suka ce ai abin da ake gudu dama kai ya zama cewa an samu ciki, in tana ciki sai ya tafi kayansa tunda ba tsoron abin da ake gudu. Wasu malamai suka ce in cikin ya watse ƙofa, an taɓe ta da cikin, ba yanzu muke faɗa ba, in fashi alhamdu, to sai ya taɓe ta da cikin kuma sai cikin ya watse, to in suka haɗu da nasa maniyin da wancan maniyin suka haifi ɗan nawaye?
To.
Ai kaga da rigima kenan. Saboda haka ba za ta taɓe ta ba, bai halatta ko tana ciki ba ta taɓe ta ba, dan kan cikin kuma yanzu ya zai ya watse kuma ya haɗu maniyin wancan wanda ya zina da ita da nasa haɗu kuma a rasa ɗan waye.
ولا يعقد.
Kuma ba zai ɗaura aure a kanta ba, saboda duk matar da aka ce a haramun ka taɓe ta, ba ɗaura aure, ba ɗaura aure ne da sai guda huɗu. An gane ko? Duk matar da aka ce tana inda bai halatta ka taɓe ta ba, to in dai an ce ba halatta ta mace ba, to ba dama kuma an ɗaura mata aure, sai mace guda huɗu su ne kawai bai halatta ka taɓe su ba, amma ka ɗaura musu aure. Yanzu misali kawai mace tana haila, mace tana haila, ka yi taɓinta, amma ai za a ɗaura mata aure. Ɗaya kenan. Idan mace tana da fasi, ka sake ta ta haihu, tana jinin biki, ai ta haihu ta gama idda, to tana da fasin nan ai ba za ta ta ba, amma sai a ɗaura mata aure. Idan mace tana azumi, ai haramun ne ka taɓe ta, amma sai a ɗaura mata aure. Idan mace tana litikafi, shi ma ka taɓe ta haramun ne, amma sai a ɗaura mata aure. To wannan su ne su huɗu, taɓin su haramun ne, amma ai ya ɗaura masa aure. Amma ba da duk ina kana taɓi to ba a ɗaura aure, sai wannan guda huɗu.
أو غاب غاصب.
Ko kuma gasibi ne wanda ya faku da ita, aka ce ai wannan ɗanki da nabin ne ya faku da ita, to tunda sai ya faku da ita ba za mu yadda ba, sai mu ce lalle sai ta yi istibra'i.
أو ساب.
Ko wanda ya riba shi ne ya faku da ita, tunda ya faku da ita ba za mu amince ba, dole sai ta yi istibra'i.
أو منشر.
Ko kuma a'a, wanda ya saye ta ne, ku yanga ce wani sai ta ai ya faku da ita, sai da ya ce bai taɓe ta ba, za mu yadda ba, sai ta yi istibra'i.
ولا يرجع لها.
Ba za a ce wai a tambaye ta ba, saboda ita an tambaye ta ai za ta ce ba wanda ya sadu da ita, dan tana so ta yi wa kanta, ta rufa wa kanta asiri ko? Saboda haka ba za mu tambaye ta ba, kawai mu ba ruwan ko ya wani hali ne, tunda ya baku da ita sai mu ce kawai sai kin yi istibra'i.
وفي إبلاء الولي وبسه
Tara dudun. Yau kuma mutum ne wato yana da waliyi, Hasi.
Na'am.
Ba wali mujibiri ba.
Na'am.
Ka san mace ce kai tana mace take da wali hasi, ba wali mujibiri. Ka san wali mujibiri?
Na'am.
Idan mace ta daura aure tana da, wato in an ce wali mujibiri, wanda zai mata tilas.
Na'am.
Kamar uba.
Na'am.
Yanzu tana da uba, in ta daura ne ba izinin sa, ya samu ce na bata auren.
Na'am.
To ba ta da uba sai dan uwa. Ba wali hasi kenan ba? Sai wani can ya je daura mata aure daban, kuma wani a gari ta samu wani kamar mai unguwa ko wani daura mata aure. To ita wannan matar wadda aka daura mata aure da wali wancan an wancan, tunda hasi yana nan, to hasin ya samu idan in ya ga dama ya shigar da auren, ya ga dama ya bata auren.
Na'am.
An gane ko? To da ya dawo shi da sai miji ya tabe ta kuma tare kafin waliyin ya ce ya shigar da auren. Na ce kafin waliyin ya ce ya shigar da auren, sai shi miji ya tabe ta.
Na'am.
To idan ya ce ya taɓe ta, idan ya ce ya shigar da auren, to sai aka ce wai sai ta istibra'i.
To.
Domin san da ya taɓe ta, ai sannan auren bai tabbata ba, domin saboda waliyin bai magana ba.
Na'am.
Aka ce to idan an ce ta istibra'i, ai li annal ma'a ma'uhu, ai ruwan nasa ne, dan wani mai amfani istibra'i da zai, tunda ai da ma wajen sa za ta koma. Ai ana sha mace ta istibra'i ne saboda kada ya zama tabin wancan ya zama dan ba naka ba ne. To shi ai ɗansa ne. To me amfanin a ce istibra'i? Ai an gane ko? To haka kuma idan bata ma yayi, aka ce shi ma idan bata, in ce ya bata auren, shi ma ce aka yi, idan shi kuma mijin ya ce to yana so ta yi, zai kuma auren ta nan gaba, tunda yanzu ya bata wannan auren an yi ba izinin sa, to shi ma ce aka shi ma an so ne dai, shi ma saboda alal ma ma'u, domin ruwan da ai nasa ne. Amma inda wani ne can zai aure ta daban ba wannan ba, kila sai ta yi istibra'i.
Na'am.
Ai an gane ko? Tunda ai wani mani ba nasa ba ne.
Na'am.
Shi ko wannan saboda nasa ne da aka yi ce to tunda yanzu an bata auren, to shi kenan ce zan aure ki nan gaba. To shine ake cewa ita ma aka ce ta je ta istibra'i, in ji wani malamin. Wani malamin ce ba sai ta yi ba.
Allah ya saka.
Allah ya saka.
Allah ya ƙara lafiya.